Linzami cikin ƙasar ta. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce aƙalla mutum 17 ne suka rasu sakamakon hare-haren Isra'ila a cikin awa 24. Rahotanni daga jihar Zamfaran Najeriya na cewa masu zanga-zanga sun rufe babbar hanyar Gusau zuwa Funtuwa.
Mun fito wannan zanga-zanga ne ba don komi ba. Ɗauke watanni 10 ba a garinmu ba. Muna neman adalci ne na gwamnati kawai ta taimaka mana da jami'an tsaro na dindindin waɗanda za su kare mana rayukanmu da dukiyoyinmu.
Rikicin Amurka da Iran na neman komawa sabo biyo bayan yunkurin Trump na buɗe mashigar Hormuz. To koya masana ke kallon wannan mataki?
Yanda ainihin al'amarin yake ƙara rincaɓewa, zai wahala Amurka ta samu wannan dama a yanzu. Illa dai za a ƙara tsunduma duniya cikin bala'i kamar yadda ƙasashe na duniya suke fuskanta, ƙasashe irin su Najeriya da sauran yankuna na duniya.
Muna kuma tahe da labarin wasanni, amma kafin nan ga Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
An samu ƙaruwar tashin hankali a tekun Fasha bayan da Amurka ta ce ta bi da jiragen ruwanta masu ɗauke da makamai masu linzami guda biyu ta mashigar Hormuz.
One Iranian news agency earlier reported that Iran
A cewar wakilin BBC, wani kamfanin dillancin labarai na Iran a baya ya rawaito Iran ɗin ta harbi wani jirgin yaƙin Amurka da makami mai linzami, wani batu da Amurkar ta musanta. Shi ma shugaban Amurkar Donald Trump ya ce sojojin ƙasarsa sun lalata wasu ƙananan jiragen ruwa na Iran, sai dai ita ma Tehran ɗin ta musanta wannan ikirari. A jiya Lahadi ma Mr. Trump ya yi alƙawarin ceto jiragen kasuwancin da suka makale sakamakon rufe mashigar ruwan da Iran ɗin ta yi. Sai dai a halin yanzu kaɗan ne daga cikin jiragen ke nuna shirin ratsa mashigar. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce Iran ta harba makamai masu linzami guda huɗu cikin ƙasarta. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce an kakkaɓo uku daga cikinsu yayin da na huɗu ya faɗa cikin teku.
The Emirate of Fujairah in the UAE says that a fire has
Wakilin BBC ya ce hukumomi a birnin Fujairah sun ce an samu tashin gobara a rukunin masana'antar mai sakamakon harin da suka ce an kai ta jirgin sama mara matuki daga Iran. Ita ma Oman ta ce harin da aka kai mata ya shafi rukunin wasu gine-gine inda mutum biyu suka jikkata. A yayin da ake fargabar sake tsanantar rikicin yankin tekun Fasha, Koriya ta Kudu ta ce an samu wata fashewa a wani jirginta da ke ajiye a bakin mashigar Hormuz. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce aƙalla mutum 17 ne suka mutu sakamakon hare-haren Isra'ila a cikin awanni 24 da suka gabata. Duk da tsagaita wuta da ake sa ran tana aiki tsakanin Isra'ila da Beirut da kuma ƙungiyar Hezbollah. Sojojin Isra'ilar sun kuma fitar da sabbin gargaɗin kwashe jama'a daga wasu ƙauyuka da ke wajen yankin kudancin Lebanon da suke da iko da shi. Ƙungiyar Hezbollah ta ce mayakanta sun kai hare-hare kan sojojin Isra'ila a yankin. Shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun ya sake jaddada cewa ba zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ba sai an kawo ƙarshen hare-haren Isra'ila. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jam'iyyar Hindu Nationalist Party ta Firaministan Indiya Narendra Modi ta nuna farin cikinta kan abin da ta kira gagarumar nasarar da ta samu a tarihin zaɓen majalisar dokoki da aka gudanar a jihar West Bengal.
And this is the victory of the people of West Bengal, and this is the win.
A cewar wakilin BBC, wannan nasara ce ta kafatanin al'ummar jihar West Bengal kuma babban nasara ce ga gwamnatin shugaba Narendra Modi. Ana sa ran jam'iyyar za ta kafa sabuwar gwamnati a karan farko a jihar bayan doke fitacciyar jam'iyyar AITC a yankin da Mamata Banerjee ke jagoranta tun shekarar 2011. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Prime Minister Narendra Modi ya ce za a riƙa tunawa da zaɓen saboda yadda yawan jama'a ya yi tasiri wajen samun nasara. Jihar West Bengal dai mai yawan al'umma sama da miliyan 100 na daga cikin jihohi biyar da suka gudanar da zaɓe a watan Afrilu. Magoya bayan ƙwallon ƙafa a ƙasashe biyu mafi yawan al'umma a duniya, wato India da China, har yanzu ba su san ko za su iya kallon gasar cin kofin duniya ba, wanda za a fara a wata mai zuwa a Amurka da Canada da kuma Mexico. Har yanzu ba a cimma yarjejeniya tsakanin kamfanonin watsa shirye-shirye na ƙasashen biyu da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ba. Tashar talabijin ɗin gwamnatin China wato CCTV ta saba haska gasar a bara, amma har yanzu bata fitar da tallata wato tallanta ba. Rahotanni sun ce ta yin da kamfanin Reliance Disney ya gabatar domin haƙƙin haska gasar a India An ƙi amincewa da shi saboda ƙarancinsa. Babu ɗaya daga cikin ƙasashen biyu da ya samu tikitin shiga gasar. Sa'an nan kuma lokutan wasannin, saboda bambancin lokaci, ana ganin ba su dace ba da masu kallo a yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe ka, Ahmad Kabo Idris. To bayan labaran duniya yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce Iran ta harba makamai masu linzami guda huɗu cikin ƙasarta. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce an kakkaɓo uku daga cikinsu yayin da na huɗu ya faɗa cikin teku. Ita ma Oman ta ce harin da aka kai mata ya shafi rukunin wasu gine-gine inda mutum biyu suka jikkata. Ga fassarar rahoton Sebastian Usher.
Da alama akwai yiwuwar sake barkewar rikicin soja tsakanin Iran da Amurka yayin da haɗaɗɗen Daular Laraba ta fuskanci hare-haren makamai masu linzami da dama. Masarautar Fujairah da ke haɗaɗɗen daular Larabawa ta ce gobara ta tashi a wani babban kamfanin mai bayan wani harin jirgin sama mara matuki na Iran da mutane uku suka jikkata. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta bayyana hare-haren Iran a matsayin wani mummunan hari mai hatsari. Tabbas sun karya lagon hare-haren tun lokacin da aka fara tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran. Wannan tsagaita wuta yanzu yana fuskantar barazana yayin da Tehran ta nuna shirinta na mayar da martani ga ƙoƙarin Amurka na karya shingen da ta yi wa mashigar Hormuz. Rundunar sojan Amurka ta ce jiragen ruwan lalata makamai masu linzami na Amurka sun ratsa a mashigar Hormuz kuma yanzu haka suna aiki a yankin tekun Fasha a matsayin wani ɓangare na aikin karya katangar da Iran ta yi. Rundunar sojan Amurka ta musanta ikirarin Iran na cewa an tilastawa wani jirgin yaƙi ya koma baya. Washington ta kuma ce jiragen ruwan kasuwanci guda biyu da ke ɗauke da tutar Amurka sun yi nasarar ratsa mashigin. Jami'an tsaron juyin juya hali na Iran sun kira wannan ƙarya gaba ɗaya.
To a gaida Amina Sahalu ɗan tata. To har yanzu dai muna nan kan batun rikicin Amurka da Iran ɗin inda yake neman komawa sabo biyo bayan ƙaddamar da wani shirin da gwamnatin shugaba Trump ta yi da zimmar buɗe mashigar Hormuz. Rahotanni na cewa Iran na can na kai hari kan jiragen kasuwanci da ke neman wucewa ta mashigar bayan Amurka ta ba su tabbacin wucewa lami lafiya ba tare da wata barazana ba. Dangane da wannan batu na tattauna da Farfesa Tukur Abdulkadir, mai sharhi kan al'amuran diplomasiya kuma malami a jami'ar jihar Kaduna, inda na tambaye shi yadda yake kallon wannan shiri da Amurka ta kaddamar don buɗe ita wannan mashiga.
Amurka tana ta jin haushin tare da Isra'ila cewa sun kasa cimma manufarsu na kawo canjin shugabanci a ƙasar Iran da kuma durƙusar da ita ta fuskan soja da sauransu. To saboda haka Donald Trump ya yi duk ƙoƙarin da aka yi na a samu sulhu. Donald Trump da ya hau kujerar naƙi na amincewa da manufarsa shine Iran dai 'yancin da take da shi na matsayinta na 'yantacciyar ƙasa ya zama na babu shi, ko ta harkar bincike na kimiyya ko ta harkar tsaro, wanda kuma a gaskiya ba abu ne da kowace ƙasa wadda ta san ciwon kanta za ta yarda da shi ba.
Kana ganin me zai iya haifarwa?
Zai ƙara kawo rincaɓewar al'amarin, yaƙin zai koma ya zama sabo, sannan kuma abubuwan da a baya ba su faru ba, ila abin da ya shafi harkar wasu hare-hare da ya shafi wasu muhimman wurare wanda a baya sun an takaita su, to a yanzu kila abubuwan su zo su ƙazanta. Da ƙarshe kuma kila abin da ya faru a kwana 40 da aka yi ana wannan yaƙin, wannan ya koma kusan ya fi na baya. Kada mu manta ko 'yan kwana biyun nan sai da ya furucin bayan ya gama yaƙi da ƙasar Iran zai mamaye ƙasar Cuba. To duk shugaba da aka ce yana ma dokokin duniya karan tsaye, to da ƙarshe dai ko dai nasara ne a wajen mulkin kama karyan shi da mallaka, ko kuma ƙasar ta samu naƙasu a harkar tsaro da kuma ta goma shi a siyasa. Saboda haka wannan al'amari abu ne mai ban tsoro, sai dai fatan da ake shine ya zama na duk da ƙeƙasewar da ya yi na rashin yarda da wani sulhu da tsarin diplomasiya, ɓangarorin guda biyu su yi haƙuri ta wajen kawo ƙarshen wani al'amari kada ya zo ya ƙazancewar shefi na baya kamar yadda wasu ke hasashe a yanzu.
Akwai yiwuwar Amurka ta iya samun nasarar buɗe wannan mashiga?
Eh, idan aka yi la'akari da ƙarfin sojan Amurka a misali, a bayyana a iya cewa yana iya Amurka ta samu damar haka. To amma kuma a bisa la'akari da yadda abu yaƙin da aka yi na kwana 40 da kuma jajircewar da ƙasar Iran ta yi da kuma yadda yaƙin zamani yake ƙara canzawa, mallakan manya-manyan makamai, ƙarfin kimiyya Da fasaha ba su ne suke samun nasara a wajen yaƙi ba. Saboda haka wannan ma yanayi zai wahala Amurka ta samu cimma muradunta.
To kana ganin amma hakan zai iya zama wata mafita ce musamman ga su jiragen da suke wucewa ta wannan mashiga?
A yanzu abin tambaya shine 'yan Huti ba su da ƙarfin soja ƙasar Iran, ba su kai yawan ƙasar Iran ba, ba su da ainihin makaman da ƙasar Iran take da shi. Idan har za su zama barazana, to ya kamata jama'a su fahimci tasirin da ƙasar Iran take da shi da kuma ƙarfin sojanta da kuma kusantakarta da wannan yanki.
Farfesa, kana ganin kenan masu jiragen ba za su ba Amurka haɗin kai wajen bi ta mashigar ba?
A bisa la'akari da wannan ainihin kusan rashin ɗanyen ganye da ke tsakanin Amurka da ƙawayenta da kuma yadda ainihin al'amarin yake ƙara rincaɓewa, zai wahala Amurka ta samu wannan dama a yanzu. Illa dai za a ƙara tsunduma duniya cikin bala'i kamar yadda ƙasashe na duniya suke fuskanta, ƙasashe irin su Najeriya da sauran yankuna na duniya za su gaba da fuskantar bala'i harkar abin da ya shafi harkar mai da gas da kuma har ma su takin zamani da wasu abubuwa.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan mai sharhi kan al'amuran diplomasiya kuma malami a jami'ar jihar Kaduna. To har yanzu dai muna kan batun wato tsaro, inda za mu je Najeriya kan batun har-haren 'yan bindiga, inda rahotanni daga jihar Zamfara ke cewa masu zanga-zanga sun rufe babban hanyar Gusau zuwa Funtuwa sakamakon wata zanga-zangar nuna fushinsu kan yadda 'yan bindiga suka tarwatsa garuruwansu. Mazauna wuraren sun ce sama da watanni 10 kenan tun bayan da 'yan bindigar suka raba su da gidajensu, kuma har kawo yanzu babu wani ƙoƙari da mahukunta ke yi na shawo kan matsalar. Ga rahoton Imam Sale.
Muna buƙatar jami'an tsaro.
A cewar mutanen garuruwan na Fegin Kanawa da Firagirke da Ƙofa da Lafiya da Ɗan Daji, sun shafe watanni 10 ba a gidajensu ba, sakamakon yadda 'yan bindiga suka mayar da garuruwan nasu tamkar kufai. A don haka ne ma suka rasa mafita face su ɗauki mataki irin wannan, wataƙila ko kukansu ya kai ga kunnen mahukunta. Wannan mutumin na cikin masu zanga-zangar da na zanta da su.
Mun fito wannan zanga-zanga ne ba don komi ba, mun ɗauke watanni 10 ba a garinmu ba. Muna neman adalci ne na gwamnati kawai ta taimaka mana da jami'an tsaro na dindindin waɗanda za su kare mana rayukanmu da dukiyoyinmu.
Amma yanzu ba kwa ganin kila kun tara hanya abin ya shafi mutane waɗanda ba su ne suke da wannan alhaki ba?
Za a iya cewa haka nan, dole ra'ayin mutane zai iya kasancewa haka nan. Amma mu da tun da muka zo irin da muka zo tun ƙarfe 10 a ce zuwa 11 gwamna ko masu taimaka mashi haka a ce an samu wani wanda ya amsa kukanmu, an ce mu ga buƙatar mu nan ne jami'an tsaron da muke so wanda za su kare rayukanmu da dukiyoyinmu. To da tun lokacin, to yanzu kowa ma ya kai zuwa inda za shi.
Wato na fahimce ka, ba wanda ya zo wajen ko wanda ya saurare ku kenan.
Eh, to akwai ma'aikata waɗanda suna zuwa da sojoji da haka da 'yan sanda sun zo kai suna watsa mana ciya gas ne har suna halbe-halbe, akwai mutanen mu waɗanda sun halba daga ciki.
Mutum nawa aka halba?
Ito akwai wani wanda an halbe shi a kafa. Kafan shi nan gaskiya bai ma zai koma ba dan kafan nashi sai dai a ciki. Akwai wasu kuma kai ta shiga ne ta fita irin ga hannu ko kafa.
Amma akwai wanda aka rasa ne?
A gaskiya da zahirin dai gaskiya babu wanda aka rasa.
Yanzu kamar ku zuwa yaushe za ku buɗe wannan hanya?
To mu dai yanzu gwamnati aka ce mu ga shi ga buƙatar da muke nema ga gwamnati ta samu, yanzu yanzu nan ma ba da jima ba za mu gudu yanzu yanzu nan.
Shi ma wani matafiyi da ke bin hanyar ta Gusau zuwa Funtuwa da ya makale cikin cunkoso tun ƙarfe 1 na rana ya shaida mini yadda ya tarar da lamarin.
Na zo zan wuce ne na iske mutane sun taru, aka ce babu hanya. To lokacin da na matsa wurin sai nake tambayar me ke faruwa, aka ce ai mutanen wasu ƙauyuku ne suka fito suke zanga-zanga kan rashin tsaro da ke damun su, kusan wata 9 ba sa gidajensu. Ni na zo wurin ƙarfe wajen 1 da wani abu, amma a ce tun ƙarfe 10 suka fara abun. Har zuwa wannan lokaci da muke magana da kai hanya ta nan, hanya tana nan rufe ƙarfe 6 saura.
Yanzu kamar ku matafiya wane hali kuke ci kenan tunda akwai matsalar tsaro a wannan wuri?
Wallahi ina gaya maka matafiya suna cikin damuwa sosai sosai. Akwai motoci za su ke sama da mota 1000. Sojoji sun zo ma sun kasa buɗe hanya. 'Yan sanda sun zo ma sun kasa hanya. Sun kasa buɗe hanya. Sun harba tiyaga, sun yi meye sun yi still dai mata da yara ɗin nan sun ki barin hanyar nan domin kukan da suke yi na dole sai an samu su tsaro za su bar wurin nan. To ga mu nan dai takure mutane, ga zafi ana ta fama da ga ƙananun yara, ga mutane dai kowa dai ga yan cikin halin damuwa, duk wanda ga fuskar shi zaka iska fuskar shi babu annuri.
Na dai yi ƙoƙarin jin ta bakin gwamnatin jihar Zamfara kan wannan batu, sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto haƙana bai cimma ruwa ba.
Matsalar tsaro dai ta zamar wa jihar Zamfara da ma jihohin da ke maƙotaka da ita kamar Katsina da Sokoto alaƙaƙai, domin baya ga waɗannan garuruwa da mutanen su ke wannan zanga-zanga, akwai kuma wasu garuruwan da dama da su ma jama'ar su ke cikin hali irin wannan. Ko da yake mahukunta kan ce suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen shawo kan wannan matsala, to sai dai wasu na cewa ƙoƙarin nasu bai isa ba. Imam Saleh, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, Rabi'a.